Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na karatun littafin Tsakiyar Duniya. Littafi na 8 na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wadda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So da fari kafin komai ina baiwa 'yan uwa da ma masoyanmu haƙuri bisa jin cewa kwana biyu mun yi shiru ba mu sa komai ba kuma ba mu saki wani sanarwa ba. So ga waɗanda suke bibiyan mu a group groups namu na WhatsApp da Telegram da ma website namu, sun riga da sun sani, sun samu sanarwa. Amma a nan kam gaskiya ba mu sa sanarwa ba, saboda kwanakin baya, kusan dan ce kwanakin baya, so mun je wani taro. So wannan taron gaskiya ana buƙatar hankalinmu da komai namu a wajen nan. So shi yasa muka dakatar da wannan abun. Kuma bayan taron mun yi shige-shige da yawa. So shi yasa na dakatar da gaba ɗaya posting da ma karatun littafi, na ce sai sabon wata idan an shiga. To alhamdulillahi, gashi mun shiga sabon wata na Musulunci Muharram, kuma sabon shekarar Musulunci 1444. Kana kuma mun shiga sabon wata a gefen miladiyya. So insha Allahu shirye-shiryenmu za su ci gaba da wakana kamar yadda suke wakana, har ma su ɗara yadda suke wakana a wancan lokaci. Domin a yanzun nan akwai wani sabon littafi kuma da za su ci gaba da wakana, wadda wannan shirye-shiryen ma yawanci ba daga ni ba ne, so daga abokan aikina ne. So yanzu dai za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Tsakiyar Duniya. Luniya ta dubi Rauda ta ce, "Ranki ya daɗe, zai fi kyau ki haƙura, kada ki shiga wani hali na ganin halin da ‘'yar uwarki ke ciki, domin wannan lokacin ba shi da kyau a gare ku. Kamata ya yi ki mai da hankali a kan renon yaronki." Ke Rauda ta daka ma Luniya tsawa ta ce, "Maza ki nuna min halin da ‘'yar uwata take ciki ko kuma ki ɓace min da gani, ba na buƙatar in sake ganin ki har abada." Ko da Luniya ta ga ɓacin ran Rauda sai ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ni da ‘'yar uwata masu tsananin biyayya ne a gare ki." Take ta ciro wani madubin tsafi ta ajiye shi a tsaye ba tare da ta jingina shi a wani abu ba, amma sai madubin ya tsaya ƙyam. Sannan ta saɓi wani gwalangwalan tana sambatu na tsatsuba. A ƙarshe ta nuna madubin da yatsarta, take madubin ya nuno Safran na zaune ya jingina da wata itaciya inda Jamila ke kwance a bisa cinyarsa tana wasa da 'yan yatsun Safran na hagu. Shi kuma yana shafa tulun cikinta. Da ganin su ka san cewa suna cikin farin ciki. Kwatsam sai Jamila ta yi wani gatsare sannan ta kwarara ihu. Safran ya rungume ta riƙa wutsa-wutsa tana ihu. Hankalin Safran ya tashi ya rasa abin yi, kawai sai ya ga Jamila ta fara zubar da jini ta ƙarƙashinta. Nan da nan ya kwarara ihu ya jingina ta a jikin ƙatuwar bishiyan sannan ya miƙe, ho ho, miƙewarsa ke da wuya. Ai a wannan lokaci kawai sai tawagar mazaje suka bayyana, dakarun fama kimanin 900,000 ɗauke da miyagun makamai ƙarƙashin jagorancin jaruma Salina. Nan fa Safran da waɗannan dakaru suka zuba ma idanu. Salina ta bushe da dariyar mugunta, a ƙarshe ta nuna Yarima Safran da tsirin takobi ta ce, "Kai tsinanne, ka jijjiga ganin masoyiyarka ta jagoranci tawagar da za su kama ka su kashe ka kuma su kashe matarka a gabanka." Ta ɗaga murya ta ce, "Kai maci amana, a madadin ka aure ni shine ka tsallake tsakiyar duniya ka zo ka auri wannan tsinanniyar matar. To ka sani a madadin amana ta da ka ci shine ya sa na roƙi kakarka Sarauniya Rajima ta bani dama in tunkare ka, in yaƙe ka, sannan in kama ka in kashe matarka a gaban idanunka." Ta ƙara ɗaga murya ta ce, "Na rantse da soyayyar da nake yi ma da kuma girman cin amanar da ka yi min, ba zan bari ka ga ɗan da matarka Jamila za ta haifa ba." Nan da nan Safran ya kwarara ihu, a ƙarshe ya daka ma jaruma Salina tsawa ya ce, "Mahaukaciya, tambaɗaɗɗiya."
Lallai ni ban ci amanarki ba, domin ke ce kike so na, ni kuma na tsane ki saboda baƙin halinki da zaluncinki. Ya ɗaga murya ya ce, kuma na rantse da soyayyar da nake yi wa matata ba zan bari ƙwaro ya cutar da ita ba, balle mutum ko aljan. Salina ta bushe da ta ce, mahaukaci, da alama ka mance wace ce ni, amma zan tuna maka. Ni ce jarumar da ta addabi duk sarakunan tsakiyar duniya, sannan ni ce jarumar da kai da ɗan uwanka kuka taru a kaina amma kuka kasa kai ni ƙasa. Lallai ka sani ni fa ba sa'an yaro ba ne. Ta ɗaga murya ta ce, ba ka da zaɓi yaro, ka miƙa wuya dakaruna su kama ka, kuma a gaban idanunka zan datse kan matarka. Kai! Safran ya zare takobi yana cewa, rashin jini rashin tsagawa, yawan maganganu rashin artabu. Ya nuna tarin maƙiya ce, kai tsinannu, ku taho mu gwabza domin sanin waye zai yi nasara kuma waye zai faɗi. Salina ta ce, mazaje, ku je ku ba shi jikinsa. A tare suka rabka ihu suka afka mar da sara da suka. Ho haɗuwan farko tashin farko, Safran ya datse kawunan mutum 1000, ya farke ƙirazan mutum 1000. Tuni yaƙi ya kacame mai tada hankali. Kisa Safran ke yi tamkar saukan annoba, kamar diran aradu haka Safran ya riƙa dira a kan mazaje yana tura su ƙiyama. Tuni aka yi ma dajin adon jini, gawawwaki suka yawaita, jini ya riƙa kwarara. Cikin ƙanƙanin lokaci Safran ya tura mazajen nan lahira baki ɗaya, sai suka fuskanci juna shi da jaruma Salina. Tabbas shi kansa ya san yanzu ne zai yi karan ɓatta, domin Salina a tsakiyar duniya wata shaiɗaniya ce mai zaman kanta. Tana da wani yanki da ita ce ke kula da jama'ar yankin. Yawan mutanen wannan yanki ya kai miliyan 5. Hatsabibiya ce a fannin tsafi kuma gagara badau ce a duniyar jarumta. Ta girmi Safran da Ifran da shekaru 11. Amma ita babu wanda take so a duniya face Safran. Ta yi rantsuwa Safran ba zai auri wata 'ya mace ba in ba ita ba, inda shi kuma ya yi rantsuwa ba zai aure ta ba, ko da ko zai mutu bai yi aure ba. Tun suna tsakiyar duniya shi da ɗan uwansa suke ƙoƙarin kawar da ita a doron ƙasa, amma ta zame musu alƙaƙai. To yau ga su a zangon ƙarshe. Salina ta kalli Safran ta ce, yaro, har yanzu jarumtarka na nan, amma ka sani a yau sai na kassara ka, domin sai na datse ƙafarka ɗaya, hannunka ɗaya. A wannan lokacin ne Jamila ta yi wani gunji gami da ƙara, kawai sai Safran ya ji kukan jariri a kunnensa ba tare da ya waiga ba ya ce, barka da zuwa yarona, kai da ɗan uwanka za ku kawo ƙarshen zaluncin sarakunan tsakiyar duniya 12. Tsinannu. Sannan ya kalli Salina ya ce, tsinanniya, ya sa ranki, ina fata kunnuwanki sun jiye miki kukan jaririna, na san kina dab da mutuwa ne saboda baƙin ciki, taho in ƙarasa ki, ho ho. Salina ta cika ta batse ta kwarara ihu ta yi wani gunji ta afka ma Safran da yaƙi. Tabbas wannan karan kashe shi take so ta yi, sai dai kayya lissafi ya sauya domin ta ji bambanci tsakanin da da yanzu, domin sai da suka kwashe rabin sa'a suna gwabza yaƙi, musayan takubba gami da musayan hannu, amma ta kasa yi ma Safran komai. Sai ma shi ne a ƙarshe ya yi nasarar gwabza mata hannu a baki, take ya zubar mata da haƙwara, bakinta ya cika da jini. Ta furzar ta kwarara ihu ta fusata ta jefa mata takobinta, ta rarumi Safran ta tsandara shi a ƙasa, ta sa ƙafa ta take ƙirjinsa. Tuni ya suma ya bi lafiyar ƙasa tamkar ya mutu. Inda Salina ta kwarara ihu ta zare wata sharɓeɓiyar takobi ta nufi Jamila tana huci gami da gurnani tamkar damisar da aka kwashe ma 'ya'ya. Hankalin Jamila ya tashi, Zalina ta ƙarasa gare ta ta ɗaga takobi da niyyar datse kan Jamila. Kafin ta sauke takobin sai ta ji shigar tsinin takobi a gadon bayanta ta keto har ƙirjinta. Jini ya ɓulɓulo ta bakinta da hancinta. A haka ta juya sai ta ga Safran ne ya soka mata takobi ta baya, ta kwarara ihu ta kife shi da mari, ta damƙe shi ta yi jifa da shi, ta ce ta damƙe shi ta yi jifa da shi ya je ya daki wani dutse kansa ya fashe. A fusace ta ɗauki jaririn ta cilla shi sama.
Lokacin da Salina ta cilla jaririn da Jamila ta haifa ya luluƙa sama ya ƙule a cikin gajimare, sai Zafran ya taƙarƙare ya kurara ihu, ya wani gunji gami da yunƙurin tashi sama domin ya bi jaririn shi, amma sai wasu dakaru suka kewaye shi suka yi mar da'ira. Nan fa Safran ya afka musu da sara a makance kamar wutan daji, tuni ya musu kaca-kaca, sai suka fuskanci juna shi da Salina. Ta ƙyalƙyale da ce, "Kai yaro, ai ka makaro, domin yaronka ya riga ya isa tsakiyar duniya kuma ya halaka, kayya." Ai kafin ta rufe baki tuni Safran ya yi wani gunji tamkar zararren zaki, ya fidda wani jibgegen guduma ya danƙara mata a ka, tsabar ƙarfin duka sai da ta nutse ƙasa iya wuya. Ya ƙara kwarara ihu ya maka mata gudumar a karo na biyu, take kanta ya dagargaje, naman kan ya yi ɗaiɗai. A lokacin ne suka yi ido biyu da Jamila, idanunta sun yi jawur, sai faman sharɓan kuka take yi kamar ranta zai fita. Safran ya buɗe baki zai yi magana sai ta daka masa ta ce, "A'a, ba na son jin wata kalma daga bakinka. Lallai ka sani ni da kai babu shiri har sai ka dawo min da ɗana, domin kakarka ce ta aiko aka sace min ɗana. Lallai ba zan taɓa amincewa da kai ba, kuma ba zan saurare ka ba har sai na ga ɗana a gabana." Jin haka Safran ya fashe da kuka ce, "Tabbas dama na san akwai wannan rana tana zuwa, ranar da ni da ke za mu yi baran-baran, amma ba za mu taɓa rabuwa ba, domin ni da ke tamkar danƙo ne." Ya kalle ta ya ce, "Tabbas ɗanmu yanzu ya tunkari tsakiyar duniya, a halin yanzu yana fuskantar waƙi'a guda biyu, ko dai ya mutu ko kuma ya rayu." Jamila ta zazzaro idanu za ta yi magana sai Safran ya ce, "A'a matata, ki samu natsuwa, ki ji abin da zan gaya miki. Wannan lamari rubutacce ne, saboda haka ki daure ki yafe ma 'yar uwanki Rauda a duk lokacin da kuka haɗu. Kada ki kore ta, lallai ki sani matuƙar ba ku haɗa kai ba, to fa burinmu gaba ɗaya ba zai cika ba." Za ta yi magana ya ƙara dakatar da ita ya ce, "Kawai ki amince da abin da na faɗa miki, ni zan tafi." Kafin ta yi magana tuni ya yi girgiza, wasu fuka-fukai suka bayyana a kafaɗunsa, take ya tashi sama ya luluƙa. Jamila ta zuba mar idanu har ya ɓace a cikin gajimare. Wani sabon baƙin ciki ne ya ƙara mamaye ta, zuciya ta rabu da masoyanta. Zuciya ta rabu da masoyanta biyu a lokaci guda. Na farko ta haifi yaro, ko wanka ba ta yi mar ba, balle ta sa mar suna, an ɗauke shi. Na biyu ta rabu da garkuwanta, mijinta, wanda duk duniya ba ta da wanda ya fi shi. Kanta ya ɗau zafi tamkar zai fashe. Ta ji ba ta buƙatar ci gaba da rayuwa, ta ji a duniya ta tsani kowa, ba ta son ganin komai. Ta tuno irin daular da suke ciki a baya a lokacin mahaifinta na raye da mahaifiyarta, ga 'yar uwanta Rauda, ga yayyensu bakwai duka maza. Ai sai ta kurara ihu ta ɗora hannuwanta a ka, sannan ta durƙushe bisa gwiwowinta ta cigaba da rusa kuka tamkar ranta zai fita. Tsawon sa'a 3 tana wannan kuka mai tada hankali, can ta yi shiru kamar an tsikare ta, sai ta miƙe ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Ta miƙe ɗoɗar, tafiya take ba ta waige, ga jinin haihuwa na zuba a ƙasanta. Babu takalmi ga ƙafafuwanta, babu ɗankwali ga kanta, babu inda za ka ganta ka ce ba mahaukaciya ba ce. Jamila ta yi tafiyar sa'a 2 ta hango wata ƙatuwar kogi mai girma, kogin ya zarce misali, ruwa ne mai ɗauke da miyagun dabbobi da muggan ƙwarika na cikin ruwa. Yayin da Jamila ta hango wannan ruwa sai ta yi murmushi, ranta ya yi fari, ta ƙara sauri ta tunkari wannan mahaukacin kogi. Ganin haka Rauda da ke kallon abin da yake faruwa da Jamila ta madubin tsafi, ta dubi Luniya da Liniya ta ce, "Ya dai na ga 'yar uwata da ta hangi ruwa ranta ya yi fari har tana murmushi? Da fari na yi zaton ba za ta ƙara farin ciki ba, a zatona da tana neman abin kashe kanta ne ma." Jin haka sai Luniya ta ce, "Ki gafarce mu ranki ya daɗe, 'yar uwarki ba farin ciki take domin tana jin kishi ba. Tana murna ne domin ta hango abin da zai yi sanadin mutuwarta ta huta." Rauda ta ce, "Kamar yaya? Ban gane ba." Liniya ta ce, "Ki yi haƙuri shugabata. 'Yar uwanki tana fatan ta ƙarasa wannan mahaukacin kogi ne domin ta faɗa ta mutu, ta huta da baƙin cikin da ya dabaibaye zuciyarta."
Kuma tabbas in dai ta faɗa cikin ruwan nan, to fa ba makawa za ta hallaka, domin akwai miyagun halittu a wannan ruwa marasa adadi. Nan da nan Rauda ta miƙe zumbur tare da kurara ihu, ta dubi Luniya da Leniya ta ce, "Maza ku ceto min 'yar uwata." Aljannu suka ce, "Ki gafarce mu ranki ya daɗe, ba ma da ikon kusantar wannan guri, za mu hallaka. Tabbas ba ma da ikon zuwa wannan yanki." Rauda ta ƙara kurara ihu, ta sungumi jaririnta, ta ɗauki wuƙa za ta burmama cikinta, sai aljannun suka kwarara ihu suka riƙe hannun suna cewa, "Kar ki haka uwar gijiyarmu." Rauda ta ce, "Tabbas in dai har ba zan iya ceton rayuwar 'yar uwata ba, to fa kafin ta mutu sai na riga ta mutuwa." Ta ɗaga murya ta ce, "Wannan tabbataccen lamari ne." Jin haka Luniya ta ce, "Akwai mafita guda ɗaya, amma kuma akwai haɗari a cikinsa." Rauda ta ce, "Wace hanya ce? Lallai komai wuyarta zan bi ta, ko da kuwa zan halaka a kanta." Luniya ta ce, "Za mu iya tura ki gurin 'yar uwanki ta hanyar karanta alƙalman tsafi." Da sauri ta ce, "Maza ku ambata min waɗannan kalmomi, ni kuma zan maimaita." Luniya ta ce, "Shugaba, ki furta duk abin da na furta, lallai a cikin biyu abu guda zai faru, ko dai ki tsinci kanki a gaban 'yar uwanki, ko kuma ki ganki a wata duniyar a dalilin karantawarki ba daidai ba." Rauda ta ce, "Maza karanta min, lallai ba zan samu kuskure a kan ceton rayuwar 'yar uwata ba." Take Liliya ta fara kiran wasu kalaman tsafi. Tuni Rauda ta ci gaba da maimaitawa, danƙari tsafi gaskiyan masu shi. Tsalin Rauda ta ganta a gaban Jamila tana yunƙurin tsundumawa kogin nan, tuni ta firiyo ta ta yi jifa da ita gefe. Jamila ta miƙe, nan fa suka yi ido biyu da Rauda. Jamila ta daka ma Rauda tsawa, "Ke tsinanniya, me ya kawo ki nan? Lallai ki ɓace a gabana ko kuma ni ne zan kashe ki da hannuna." Rauda ta ce, "Kayya, wato ke har yanzu ba ki yadda da ƙaddararmu ba, to ki sani duka abin da ya faru na gan shi ta madubin tsafi, za ki kashe kanki saboda kin rasa mijinki da jaririnki. To na zo ne in baki jaririna da na haifa ko suna ban sa masa ba, sannan ki sani yadda kika rasa mijinki ni ma na rasa nawa." Jamila ta ce, "Ba zan karɓi ɗanki ba kuma ba zan aminta da ke ba." Rauda ta kalli Jamila ta ce, "Lallai dole ki karɓi ɗan ɗana wanda na haifa, sannan ke ce za ki sa mishi suna kuma ki raine shi tamkar ɗan da kika haifa a cikinki. Kawai abu guda ɗaya nake roƙonki, kada ki cusa mishi tsana da ƙiyayyar da kike yi min a zuciyarsa. Lallai ina so ki sanar da shi sunana, ki gaya mai ni 'yar uwanki ce ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙaddara ce ta raba mu kuma kina fatan mu sake haɗuwa a gaba." Jamila ba ta ce komai ba face hararar Rauda take. Rauda ta ajiye jaririnta a gaban Jamila sannan ta juya ta kalli yamma ta yi tafiya har ta ƙule ba tare da ta waigo ba. Ita kuwa Jamila sai ta zuba ma yaron nan idanu, tabbas ta tsani Rauda fiye da ƙima, amma wani abin mamaki sai ta ji yaron ya shiga ranta tamkar ita ce ta haife shi. Domin yaron kamarsa ɗaya da jaririnta da a halin yanzu ba ta san ina ma yake ba. Kawai sai ta durƙusa ta ɗauke shi ta rungume ta cigaba tafiya ba tare da ta san inda ta nufa ba. Sai da ta yi tafiya na tsawon kwanaki 7 a ƙafa, tabbas ta yi matuƙar jigata. Sannan ta riski wani ƙaramin ƙauye, kai tsaye ta faɗa wannan ƙauye. Ko da jama'ar ƙauye suka ganta sai suka yo kanta suka tarbe ta cikin murna har suna kaɗa ganguna suna tiƙar rawa tamkar wata sarauniyarsu. Tsananin mamaki ya kama Jamila a kan me jama'ar wannan ƙauye ke tarɓanta alhali ita bata san kowa ba a wannan gari. Hasali ma bata taɓa zuwa wannan yanki ba. A haka suka ci gaba da taka mata har suka kai ta wani ƙayataccen gini wanda duk garin babu mai kyansa. Kai tsaye aka shiga da ita wannan gida har zuwa wata ƙasaitacciyar fada. Ko da Jamila ta isa cikin wannan fada sai ta kamu da tsananin mamaki, ba komai ya ba Jamila mamaki ba face ganin wani tsohon mutum wanda ta san shi tun tana yarinya, sunansa Saudar. Shi dai Saudar a baya shi ne ke kula da dakarun da suke kula da dukiyar mahaifinsu. Mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, amma Boka Garuje ya sanya masa karan tsana ya addabi rayuwar Saudar ta yadda da kansa ya je ya ajiye aiki sannan ya yi bankwana da jama'arsa.
Ya yi kudu. Tun daga wannan rana ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba, tabbas shi ne Sindar. Sindar ya miƙe da ta isa gare shi ta ce, "Shugaba Sindar." Ya ce, "Ni ne ranki ya daɗe, ina ‘'yar uwanki Rauda?" Zamira ta ce, "Ni da ita ba ma jituwa, kuma ba na so in san inda take, balle ma in ga fuskanta." Sindar ya ce, "Kayya Jamila, wannan kuskure ne. Ke kina ƙoƙarin kokawa da ƙaddara ce kuma ba za ki iya ba. Amma ita ‘'yar uwarki Rauda ta rungumi ƙaddara, da sannu ita ce za ta taimake ki a duk lokacin da kika gaza. Ina roƙonki ki daina gaba da rabin jikinki. Jamila ta buɗe baki za ta yi magana, Sindar ya ce, "A'a shugabata, kada ki ce komai a halin yanzu, a gajiye kike, ki isa masauƙinki sannan ki samu ki yi wanka, ki ci abinci, ki samu ki yi bacci. Lallai akwai maganganu da za mu tattaunawa da ke masu matuƙar muhimmanci." Kai tsaye kuyangi suka shige da ita suka saka ta a wani yanki mai girma wanda aka ƙawata shi da kayan alatu iri-iri na more rayuwa. Jamila ta yi wanka, ta yi ma jaririnta wanka, sannan ta zauna ta ci abinci son ranta, ta ba jaririnta nono, ta kalle shi ta yi murmushi ta shafi kansa ta ce, "Bayan cikar kwanaki 7 zan raɗa maka suna kamar yadda mahaifiyarka Rauda ta buƙata." Sai ta baje a gado, tuni bacci mai nauyi ya yi gaba da ita, domin dama. Ita kuwa Rauda tun da ta ajiye ɗanta ta juya baya ta yi tafiyarta ba ta waigo ba, sai da ta yi tafiyar kwana 3 cir ba dare ba rana. A rana na huɗu ne ta zauna a bakin wata ƙorama ta sha ruwa, sannan ta rarumi 'ya'yan itatuwa ta ci ta ƙoshi. Sai ta baje a bakin kogi ta kama bacci tamkar gawa, ba ta farka ba sai da ta kwana 3 a gurin tana sharan bacci. Bayan ta farka ta miƙe ne, sai ta miƙe ta nemi abin da za ta ci, ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa, sannan ta ci gaba da tafiya wanda ba ta san ina ma za ta ba. Tana cikin tafiya sai ta riƙa jin ihu gami da ƙaraji da kururuwan mutane a gabanta. Sai ta ƙara sauri ta tunkari inda hayaniyar ke tashi. Ko da ta yi tafiya kaɗan sai ta riski wani ƙaramin ƙauye ne wasu fatake masu kamen bayi suka far musu da tsakar rana, sun kame mazajen ƙauyen sun ɗaure, sannan sun kame dattawa maza da mata sun ɗaure, sai kuma suka tattara ƙananan yara da musakai da gajiyayyu a guri ɗaya za su banka musu wuta. Shugaban fataken mai suna Rago ya ɗaga bakin wuta zai banka musu, a lokacin ne Rauda ta ƙaraso gurin ta kwarara ihu game da daka mata ta ce, "Kai baƙin azzalumi, kada ka kuskura ka ƙone mutanen nan, kai ma za ka mutu mutuwar wulaƙanci." Kai Rago ya daka mata tsawa a fusace ya juya sai suka yi tozali da Rauda. Tana wancika tana batsewa, lamarin ya ba shugaba Rago dariya ganin mace tana daka masa tsawa, sai ya kalli Rauda kallo irin na ƙasƙanci ya ce, "Ke ‘'yan mata, da ina kika shiga ba mu ganki ba, tabbas ke kyakkyawa ce, saboda haka ke tawa ce." Rauda ta ce, "Kai wawa." Rauda ta ce, "Kai wawa, ai shi ruwa ba tsaran kwando ba ne, matuƙar ka yadda muka yi arangama da kai to fa za ka mutu." Shugaba Rago ya bushe dariya ya ce da Rauda, "Ke ‘'yan mata, wai ke nan jaruma ce, babu wuƙa balle takobi? To ki sani ko da kin riƙe makami to fa ni sai na tura ki ƙiyama." Rauda ta yi ta ce, "Kai tsinanne, tabbas ni ba jaruma ba ce amma matar jarumi ne, saboda haka ka sani jarumin jarumi ne ɗan jarumi, shi ma jarumi ne, sannan ita ma matar jarumi dole ne ta kasance jaruma." Ta ɗaga murya ta ce, "Kai tsinannu, ku taho in gwada muku sadaukantakar matar sadauki wanda ta same shi a dalilin shauƙin so. Kar uba. Rago ya fusata ya rabka ihu ya yi wa jama'arsa tsawa ya ce, "Mazaje, ku datso min kan matar can domin cika bakinta ya yi yawa." Mazaje 10 ne suka yi gunji gami da ruri suka tunkari Rauda suna ihu gami da jijjiga makami. Kawai sai Rauda ta rintse idanunta ta riƙa tuno mijinta Sadauki Ifran a lokacin da yake gwagwarmaya tsakankanin mazaje. Sai ta buɗe idanunta a lokacin da wani sadauki ya kawo mata makahon sara. Caraf ta damƙi hannunsa ta matsa, tsananin zafi ya ji kamar za ta fasa ƙashin hannunsa. Ya kwarara ihu ta kifa mar mari, take haƙoransa suka zube, jini ya feshi ya zube ƙasa matacce. Ta cafi takobinsa ta ma wasu mazaje huɗu yankan doya, Ta sa ƙafa ta banke wani ya yi sama, ta wani dakare tsargarama, sauran ukun suka ja baya. To jama'a, a nan za mu dakata a karanto muku wannan littafi na Tsakiyar Duniya, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Insha Allahu gobe za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.